Wannan irin shi yana iya ba jam'iyyar ma da take da ci din, yana iya ba ta matsala. Kuma wa ya sani, gobe idan Allah ya ga dama, Malam Nasiru El-Rufai zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya. Saboda haka kai mai sa gaba, kai mai sa tsana, to ya kamata ku yi a hankali, ku taka a sannu. Wanda yake kula a cikin prison ma an kama shi da laifi an garkame shi a prison, ko kuma dan gwagwarmayar da yake gwagwarmaya saboda ceto ƙasar shi an kama shi an garkame shi a prison. Ga shi nan tarihi da dama ya nuna sun mulki ƙasan. Fitowarsu daga prison ke da wuya su mulki ƙasan. Ina so zan yi magana akan wani al'amari a karan farko wanda ya yi matuƙar damuna, shine al'amarin Malam Nasiru Ahmad El-Rufai. Babu ƙasan da ake siyasa demokaradiyya kuma ce babu ɗan adawa mai ƙarfi, babu ita. Ina so na yi wannan kiran da murya mai tsafta game da gwamnatin tarayya ta ƙasar mu ta Najeriya. Gwamnati ta taimaka ta duba wannan bawan Allah Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, ɗan arewacin Najeriya ne, tsakiyar arewacin Najeriya, kuma ɗan ƙasa ne mai 'yanci, kuma shugaba ne wanda ya taɓa yin shugabanci, kuma ɗan adawa ne ga gwamnati wacce take ci, kamar yadda akwai 'yan adawa masu yawa. Kama shi a tsare shi, ba mu san dokan da ta bayar da cewa aka kama ka ana tuhumar ka ba a tabbatar da laifin ba, amma ana binciken ka, a kama ka a tsare ka ba tare da an ba da belin ka ba, kuma ba tare da sa ranar da za a sake ka ba. Ya kamata a fito a 'yan ƙasa gamsasshen bayani. Idan ba haka ba, bari dai mu ji, bari mu
Tana ce mai zaman kanta. Idan Malam Nasir El Rufa'i ya ce wani wato ya dandatsi magana NSA, ba wai wani abun mamaki ba ne. Ina so al'ummar Najeriya ma su ƙara sani da wannan abu. Ni sama da shekaru kusan kamar shekara 7 zuwa 10 na yi aiki da wani kamfanin sadarwa daga cikin kamfanonin sadarwar Najeriya.
Ka iya dandatsa ne?
A'a, ban ce na iya dandatsa ba. Wato na yi aiki da wani kamfani daga cikin manyan kamfanonin Najeriya. Muna da damar da lambar wayar mutum kowane ne individual muka saka ta a software da muke amfani da ita. Na farko za mu ga mutanen da ya kira. Na farko za mu ga sakonnin da ya tura. Na uku za mu ga sakonnin da aka turo mashi. Za mu ga lambar da ya fi yawan kira. Sannan kuma za mu ga wato lambar da ta fi yawan kiran shi. Za mu ga account balance din shi. Za mu ga wasu abubuwa na transaction din shi. Hatta da internet in ya shiga, za mu ga ya shiga internet, ya shiga wannan page, ya shiga wannan site. Za mu iya cire kuɗin account din shi, za mu iya ƙara mashi kuɗi, za mu iya wasu abubuwa makamancin haka a matsayina na representative kawai na wannan kamfani. Sannan kuma ire-ire na akwai sama da mutum 1,000 da wani abu. Sannan akwai kuma manyan mu waɗanda suke wato operational managers ne. Sannan su suna da access ɗin da ma za su iya sauraren kiran da mutum yake yi matuƙar ya yi amfani da direct call. Sannan kuma a ka'idar yadda GSM architecture yake, wannan abun ba wani babban abu ba ne da wai al'ummar Najeriya za su tayar da hankali ko a ce wai ya dandatsi waya NSA. Idan an dandatsi waya NSA, ai NSA ya kamata ya ba kanshi protection da kariyar da babu wanda ya isa ya dandatsi wayar shi. Ai wannan abun ma kunya ne ga tsarin shugabanci da jagorancin Najeriya, musamman abin da ya shafi harkar tsaro. Ni idan ma Malam Nasir ya dandatsi wayar NSA, ai abokin shi ne, sannan kuma shi ma national figure ne, kuma stakeholder ne, duk wani abu da ya shafi Najeriya ya shafi.
Amma kuma
To abin da ya kamata Najeriya su tuna.
To idan ko haka ne, ya kamata a ce ƙasa ta fito ta mana cikakken bayani. Shin an yanke wa Malam Nasiru El-Rufai hukunci ne ba tare da an bayyana ba aka tsare shi? Yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da masoya, yana da jam'iyyarsa, amma an riƙe shi babu wani bayani na cewa a'a, an yanke mai hukunci ne, ko kuma an kai shi kotu, ko kuma yanzu ana sauraron shari'a shi ne, ko dai ga wani bayani takamaimai da zamu ce ga halin da ake ciki. Kuma mu mun ɗauke su suna da mutunci a gurin mu 'yan arewa. Saboda me yasa su muka ɗauke su suna da mutunci? A halin da muke ciki, irin su ne muke kallo mutanen da suna iya yin magana. Idan sun so, saboda suna da tsoro, za su iya yin shiru, ba za su ce komai ba saboda kada a kama su, saboda kada irin wani abun ya faru da su. Amma suna iya yin voicing out ga gwamnati saboda a gyara wasu abubuwa. Kuma idan har sun zo da matsala ne na a gyara, to ya kamata a duba ne a gyara, ba a kama su a ɗaure. To gobe wa zai iya fitowa ya ce ya yi adawa, ya fito da wani abu wanda gwamnati ya kamata ta sani ta gyara ko a ɗauki mataki a kai? Shikenan zai zama ƙasa ana tafiya a tsarin dimokuraɗiyya kuma babu 'yan adawa.
Idan kuma adawan da yayi ne ba daidai ba, sai a fito a gyara mana, a ce a ma Nasiru Rufai abu kaza yayi ƙarya ce, babu wannan abu kaza, abu kaza da yace ƙarya ce, babu, a yi denying gaba ɗaya, kuma a kawo facts. To kaga sai mu gamsu mu ce okay, eh, yayi laifi. Amma ba a kama mutum a tsare shi, ga 'ya'ya, ga iyali, ga komai, ga masoya. Wannan irin shi yana iya ba jam'iyyar ma da take da ci din, yana iya ba ta matsala. Kuma wa ya sani, gobe idan Allah ya ga dama Malam Nasiru El-Rufai zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya. Saboda haka kai mai sa gaba, kai mai sa tsana, kai mai neman ganin bayan shi gaba ɗaya, ko in ce ku, to ya kamata ku yi a hankali, ku taka a sannu, ku taka a sannu. Wanda yake kula a cikin prison ma an kama shi da laifi an garkame shi a prison, ko kuma dan gwagwarmayar da yake gwagwarmaya saboda ceto ƙasar shi an kama shi an garkame shi a prison. Ga shi nan tarihi da dama ya nuna sun mulki ƙasa. Fitowarsu daga prison ke da wuya su mulki ƙasa. So da ko kun kulle shi kun ce bari ku tsare shi, bayan kun ga mulki ya fita, Allah zai mai da shi shugaban ƙasa, kuma kuna da ranku, kuma kuna da lafiyan ku. To ku yi tunani idan zai ɗauki fansa, idan ya ce zuciyar shi ba mai yafiya bane, zai ɗauki fansa. Ku taka a sannu. Ina ga mun ga misali Obasanjo daga ina ya fito ya mulki Najeriya. Irin su Nelson Mandela, in mun ɗauki tarihin su duka dukansu, akwai misalai da yawa ba za mu iya lissafo su ba, wanda daga prison suka fito suka yi gwagwarmaya suka samu mulkin ƙasa. Idan Allah ya ga dama, duk wani abin da ake ma El-Rufai zai iya zama shugaban ƙasa. Me kuka tsara idan Allah ya mai da El-Rufai shugaban ƙasa da za ku iya kare kanku a gurin shi, idan har kun yi ne dan gaba, dan siyasa, don ku dakushe shi? So Allah ya iya kuma yana iya mai da shi shugaban ƙasa a lokacin da ba mai zato ba mai tsammani, saboda mulkin bayar da shi da hanawa na Allah ne, ba yana hannu wani. Da ka kai gaba kasa mutum, in Allah ya zai bashi mulki, wallahi zai bashi, baka isa ka hana ba. Haka duk inda kai ga san wani cewa kai zan sa a gaba ka zama shugaba, wallahi in Allah ya zai yi ba, baka isa yayi ba, wallahi baka isa ba. Sannan abin da ke bani kunya yake bata mu rai da yan arewacin Najeriya namu, kai wani lokaci ma da abokansa ake haɗa baki ake ci masa wannan mutunci. Sannan an gama da El-Rufai ba, akwai wasu da yawa wanda su ma za a iya koma kansu, waye sani? Saboda haka muna roƙon gwamnatin tarayya ta tsaya ta duba, a farin ga tunanin fa gobe mulkin nan fa zai ƙare, kuma wasu ne ya su karɓi mulkin, kuma ba wanda ya san waye zai karɓi mulki, wace jam'iyya ce, sai Allah. To kuma za a yi, wallahi ya yi shi a hankali, a kuma yi adalci. Kuma mu talakawa muna nan muna sa ido muna kallo. Ai mu ba mun bar ba ne, muna nan muna kallo mu ga menene tsarin da takun da yanayin da aka ɗauki siyasar da adawa da shi kanshi ma Nasiru Rufai da aka ɗaure. Mu ma shaidu ne. Lokaci zai mu ma da za mu yi kira, da za mu yi namu kiraye kirayen game da talakawan arewacin Najeriya, don ba za mu yi shiru ba. In an yi adalci za mu faɗa, in ba yi adalci ba za mu faɗa. Wannan shi.